Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Troops of Operation Hadarin Daji in the northwest zone of the country has also continued to sustain their operational activities to arrested five suspected foreign bandits.
Daraktan cibiyar samar da bayanai a hedikwatar tsaron Najeriya kenan, Major General Bernard Onyeuko, ke bayanin cewar dakarun rundunar Operation Hadarin Daji da ke aikin kakkaɓe 'yan bindiga daɗi a yankin arewa maso yammacin Najeriya na can na ci gaba da matsakaimi, inda suka yi nasarar tafke wasu 'yan bindigar ƙasashen waje guda biyar da ke haɗaka da 'yan bindigar cikin gida Najeriya suke tafka aika-aika. 'Yan bindigar ƙetaren, wato Murtala Wada, Saminu Sani, Shamsu Adamu, Salisu Sadau da Usman Ibrahim. Sojojin sun cafke su ne a dajin da ke yankin karamar hukumar Jibiya a jihar Katsina.
In Jibia Local Government Area of Katsina State.
To ko waɗannan 'yan bindigar daga wace ƙasa suka fito? Kuma shin takamaimai menene manufarsu?
I think the most important thing is the effort, the tremendous efforts the armed forces of Nigeria and the security agencies have put in place to arrest and contain these bandits.
Kaga abu mai muhimmanci a nan shine irin gagarumin ƙoƙarin da mayaƙan Najeriya suka yi na cafke waɗannan 'yan ta'adda. Koma daga ina suka fito, ka san ba su da wani harkan yi a nan Najeriya. A saboda haka kai a matsayinka na ƙwararren ɗan jarida sai ka zurfafa bincike don gano daga inda suke. Na dai gaya maka cewar daga ƙasar waje suka fito.
But I have told you that they are foreigners.
A jiya ne kuma wasu ɓata gari suka shiga wata makarantar sakandare a jihar Nasarawa, inda suka bindige wani malami har lahira. Kuma wannan duka na zuwa ne a daidai lokacin da Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ke ba da umarni ga jami'ansa na ƙara tsaurara matakan tsaro a baki ɗayan makarantun ƙasar da ma asibitoci. Abinda masana tsaro irin su Salihu Othman Ɗantata ke ganin ya kamata.
Ya kamata ba ma rundunar 'yan sanda kaɗai ba, a ce a yanzu jami'an tsaro an samu haɗin kai da ma'aikatan asibitoci da makarantu saboda ba su kariya na jami'an tsaro. Ya kamata a ce a yanzu haɗin gwiwa na rundunar 'yan sanda, Security and Civil Defense, na DSS, a fifita kai tsaro ga makarantu nan da asibitoci, saboda mi a inda 'yan ta'addan nan sun ka kasa samun gidajen gwamnati, to makarantu ne da kuma asibitoci inda an san akwai sakaci.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.